This episode of Skill Practice, I'm going to show you how to add a word art and smart art in your Microsoft Word. So a nan wurin yanzu za ku ga muna da smart art a nan wurin kamar haka, sannan kuma a ƙasa muna da wannan smart art ɗin. So da farko za mu fara nuna yadda ake sa smart art ɗin da muka yi adding. A nan wurin yanzu idan za ka sa smart art, za ka zo ka shiga insert. A nan wurin sai ka zo ka shiga smart art. So a nan wurin yanzu ya ba mu wannan smart art ɗin, shine muka yi adding, sai muka canza mai, sai muka yi customizing ɗin shi. Da ka zo ka yi clicking OK, zai adding wannan. Sannan kuma shi a wannan za ku ga cewa idan ka zo a insert sai ka shiga smart art, sai a nan wurin yanzu ya ba mu wannan, da ka yi clicking OK zai zo ya adding. So wannan shine yadda ake sa smart art. Sannan kuma za mu iya zuwa ta a next page sai mu kwatanta adding ɗinsu kamar yadda za ku gani. Sannan kuma za mu nuna yadda ake customizing ɗin shi. Let's say a yanzu za mu yi adding smart art wanda muka yi amfani da shi a can sama. So za mu zo mu duba shi a nan. Na farko mun yi adding wannan color ɗin. So a yanzu ya yi adding. So bayan da ka yi adding, za ka zo ka duba design ɗin word art, smart art naka. A nan wurin yanzu za ka iya canza design ɗin shi, sannan kuma za ka iya adding wannan. Sannan za ka iya zuwa ka canza background color ɗin shape ɗinka. A nan wurin yanzu mun yi adding mai background, amma yanzu wannan background ɗin bai kyau ba, za mu zo mu canza shi. Sannan za mu iya zuwa mu yi filling ɗin shi da texture a nan wurin kamar yadda za ku gani. So a wannan bai ba. So a nan wurin za ku ga yanzu wannan yayi daidai. Sannan kuma za ku ga a sama mun yi amfani da days of the week ne, mun yi amfani da kwanaki 7 na sati. A nan wurin guda bakwai ne, shi kuma a nan ya kasance guda biyar ne. So za ka zo ka kai clicking a nan wurin, sai ka yi adding box shape naka. So a nan wurin za ku ga muna da option na add a shape, kana da option ɗin after ko kuma before. So a nan wurin za mu clicking after. Yanzu za ku ga shape ɗinmu guda biyar ne, guda shida ne. So za mu zo mu ƙara adding guda ɗaya. So a yanzu shape ɗinmu sun cika guda bakwai. So a nan wurin yanzu za ka zo za ka iya typing. So a nan wurin yanzu sai mu yi typing, mu ce muna da Sunday. Sai a nan wurin muna da Monday. Sai nan wurin muna da Tuesday. Sai a nan wurin muna da Wednesday. A nan wurin yanzu muna da Wednesday, sai nan wurin muna da Thursday. Sai a nan wurin muna da Friday. Sai a nan wurin yanzu a nan ne muke da Saturday. So a bayan da muka gama rubutun, za ku ga cewa ya kasance rubutun ya ɗan ya yi ƙanana a nan. So za mu zo mu kama wannan resize handle ɗin mu ja shi a nan wurin. So yanzu za ku ga cewa view ɗin ya yi kyau. So a nan wurin ya kasance baƙin rubutu ne, kuma abin nan ɗin blue ne. So za mu zo mu za mu iya canza shape effect ɗin, maybe kila ya abin nan. So sannan kuma za mu iya komawa a nan format, sai mu duba wani design wanda muke so a nan. So a nan wurin yanzu ga wannan mun yi adding. So wannan shine. Sannan a wannan da muka zo da muka, idan za ka yi adding ɗin shi kamar yadda na yi bayani, za ka zo ka shiga insert, sai ka shiga a nan smart art, sai a nan wurin ya baka, da ka yi clicking zai adding. So kada a manta. Wannan shine a game da smart art. Idan za ka yi adding word art, za ka zo ka ƙara shiga insert, sai ka zo a text group, sai kana da word art. A nan wurin yanzu za ka zaɓi wanda kake so a cikin wannan word art ɗin. So za mu zo mu ɗauki wannan da yake da shadow. So a yanzu za mu zo mu ce ma wannan days of the week. So za mu zo mu ɗan position ɗin shi a nan wurin, sai Za mu iya applying effects a kan shi. Sai za mu zo mu canza shape fill. So a nan wurin yanzu sai mu zo a nan gradient, mu duba wani color mai kyau. So a nan wurin yanzu za mu iya choosing wannan. So a nan wurin za ku ga cewa shape ɗin, color ɗin bai fita ba. So za mu ƙara zuwa mu shiga fill, sai mu shiga gradient, sai mu zo mu ɗauki wannan. So a nan wurin yanzu za ku ga cewa color ɗin ya fi fita. Sannan shi ma wannan za a iya canza background ɗin. Zo a nan format, sai ka shiga shape fill, sai a nan wurin za ka iya using gradient kamar yadda muka gani idan duk wanda ka yi clicking. So a nan wurin ba gradient za mu yi amfani da shi ba, kuma za ka iya amfani da picture. Da ka yi clicking zai baka option ka shiga gallery ka ɗauko picture ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Nan wurin yanzu za mu zo mu duba. So a nan wurin yanzu za mu clicking a kan wannan. So yanzu mun yi adding wannan. So wannan shine. Sannan a nan wurin sai mu zo mu ce, let's say, my favorite color. So bayan ka rubuta, sai ka zo ka a nan wurin ka kama wannan. So sai ka zo a nan wurin, shi za mu yi amfani da color, sai mu cike shi. So wannan color ɗin yayi, za mu zo mu bashi. So wannan shine a game da yadda ake adding smart art da word art a Microsoft Word. This is how to add a word art and smart art in Microsoft Word. If you want to learn more about Microsoft Word, don't forget to check out my playlist and please subscribe.